Marubuta.
Masu sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da yake kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa tare da ni Aisha Muhammad. Inda muke cikin karatun littafinmu na Kundin Ƙaddarata, a yau za mu tashi a kashi na biyu. Cikin uwar ɗakan ta cimma Firdausi tare da Yaya Bara'atu, wadda ita take bin Muktar, sai mai bi mata Fadima, sai Kubura 'yar yayan Muktar, sai babbar 'yar yaya Yohanasu Mansura. Jaririyar ta ɗauka fuskar ta ƙunshe da murmushi tana faɗin, kai masha Allah, jariri akwai abin sha'awa. Kukan ba ruwanku da ita ko? Cewar Fadima. Kafin ta ce wani abu, Yaya Bara'atu ta karɓe zancen. Nan da wata 10 idan Allah ya so gidan Muktar za mu suna. Wannan karan kam shi ma Allah ya kusa kawo masa. Allah ya sa, in ji Fadiman. Hakanan ta samu kanta da fargaba haɗi da faɗuwar gaba. Bata fita daga wannan yanayin ba, maganar Firdausi ta katse mata zaren tunanin da ta fara ƙullawa. Au ciki ne da Sumayya? Taɓe baki Yaya Bara'atu ta yi tana faɗin, ina fa? Yaya Yohanasu ke nema masa auren Fa'iza. Wata matsananciyar faɗuwar gaba ta saukar mata. Jikinta ya yi sanyi ƙalau, ta dinga jin zuciyarta na bugawa da sauri. Allah ya sanya alkhairi, Firdausi ta faɗa tana kwashe rigunan barka na jaririyar daga kan gadonta tana lodawa cikin sif. Hakanan take, baka fiye gane alƙiblar ta ba kan lamura. A hankali ta zame yarinyar daga cinyarta cikin kasala sakamakon shigowar 'yan suna cikin ɗakin. Ta buɗe jakarta ta fito da 2,000 da Muktar ya bata. Ta miƙa wa Firdausin tana cewa, gashi a siya wa bebi turare. Karɓa ta yi tana faɗin an gode. Duk yadda zancen ya dake ta, haka ta dinga dakewa tana yaƙi. Sam hankalinta ba a kwance yake ba. Ƙarfe 4:30 ta musu sallama don komawa gidan. Ba wanda ya damu da tafiyar tata ballantana ya tambaya. Sai da ta miƙa Nana gida sannan ta buɗe gidanta ta shiga. Kan kujerar falonta ta zube tana kiran sunan Allah. Ta yi aƙalla awa guda tana saƙa tana warwarewa. Tabbas sauyin fuskar da ta samu daga gare su yana da nasaba da rashin haihuwarta. Aure kenan Muktar zai ƙara? Eh mana, dole Muktar ya ƙara aure. Yana da buƙatar ganin jininsa kamar yadda danginsa ke da irin wannan buƙatar. Abin da zuciyarta ta tunasar da ita kenan. Ambaton sunan Allah ta yi, ta rintsa idanunta. Babu shakka don so tana son Muktar, amma ba ta jin za ta yarda ta zama silar ɓatawarsa da yayarsa wadda take tamkar mahaifiya a wajensu. Ta san halin yaya Yohanasu sarai, duk abin da ta ƙudiri aniya sai ta aiwatar da shi. Haka na nufin ba shi da amfani ta ce za ta yi adawa da abin da ta umarce shi. Cikin mutuwar jiki ta miƙe don yin sallar la'asar tana istighfari saboda lokacinta da ya kusa ƙwace mata ba tare da ta yi ta ba. Ko da ta idar, ta jima zaune saman abin sallar tana addu'o'i sannan ta samu ta miƙe. Kicin ta shiga, ta riga ta san yau ta makara, don haka ba ta buƙatar ɗora girki mai wuya saboda ba ta son Muktar ɗin ya dawo ya buƙaci abinci ba ta kammala ba. Tana girkin tana saƙe-saƙe, tana ta faman haɗa ɗaya da ɗaya. Sai yanzu ta tabbatar cewa damuwar jiya da Muktar ya shigo da ita ba ta rasa nasaba da wannan zancen kenan. Da gaske ne kenan auren Muktar zai ƙara? Sai ta sa tafin hannunta ta share ƙwallon da ke zubo mata tana addu'ar neman agajin Ubangiji. Babu shakka ƙauna ce ta sanya Muktar ya kasa gaya mata komai. Jollof ɗin shinkafa ta yi ta kayan lambu, saboda haka ana kiraye-kirayen sallar magariba ta kammala. Tuni dama tana da lemonta cikin ɗan ƙaramin firij ɗinta wanda zoɓo ne da lemon tsamiya, saboda Muktar na son su, musamman lemon tsamiya saboda maiƙo. A gurguje ta yi wanka ta haɗa da alwala. Bayan ta kammala sallah ta shirya tsaf cikin ƙananun kaya wanda take siya cikin Gumama da ake buɗewa bayan layinsu. Sosai kayan suka yi mata kyau.
Sai ka rantse babu wani abu da ke damun zuciyarta. Tana cikin yin turaren wuta ta ji bugun ƙofa. Ta ajiye kaskon, ta zura hijabinta, kana ta je ta buɗe. Amra ce 'yar maƙotansu, ɗaya daga cikin yaran gidanta kenan, riƙe da kwanon Samira a hannunta. "Anti, yau duk ba mu ganki ba, baki dawo daga unguwar da wuri ba ne?" Yarinyar ta tambaya tana murmushi. Murmushin ita ma Sumayya ta yi. "Da wuri na dawo Amra, bana jin daɗi ne sosai yau." "Allah sarki anti, sannu," yarinyar ta faɗa cikin nuna alhini. Sumayyan ta amsa mata tana karɓar kwanon da Amran ke miƙo mata. "Gashi dama mama ce ta ce na kawo miki dambu ne." Murmushi ta sake yi tana cewa, "Ayya, ki ce ma mama na gode. Ashe bata manta da ni ba. Jira ni ina zuwa." Ta faɗa tana shiga da kwanon ciki. Alewa ta ciro guda biyu cikin jakar alawar 'yan 150 da take badawa ana siyo mata saboda yara. "Ungo, ki gaida mama da kyau." Hannu biyu ta sa ta amsa tana cewa, "An gode." Ta juya ta tafi. Tana shirin mai da ƙofar ta rufe, hon ɗin mashin ɗin Muktar ya dakatar da ita. Sai ta zare sakatar gami da buɗe masa ƙofar, ta raɓe daga can bakin ƙofar tana jiran shigowarsa. Shi ɗin ma a yau kallo ɗaya ya yi mata ya tabbatar akwai abin da ya mata kutse cikin farin ciki da walwalarta. Sosai fuska da jikinta gaba ɗaya suka nuna gazawa da kasawarta. Gabansa ya faɗi saboda wani tunani da ya ɗarsu cikin zuciyarsa. A hankali ƙirjinsa ya dinga bugawa. Yarinya ce, amma ɗabi'unta sam ba za ka kira ta da haka ba. Tana da hankali, tana da halin manya da dattako da sanin ya kamata. Sai ta yi ƙoƙarin cilla duk wata damuwarta gefe guda, ta tarbe shi yadda suka saba. Ya sake sosai har ma yana tsokanarta, amma ta nan fannin sai ta samu kanta da gaza amsa masa. Duk da murmushin yaƙen da take ta ƙoƙarin binsa da shi, wani abu ne cunkushe a ƙirjinta. Tana ta kai kawon shirya masa abinci yana ta binta da kallo. Babu shakka iya kula da miji ba wai mace mai karatun boko kawai ta iya shi ba. Ya yarda da wannan, komai na Sumayya a natse yake. Ba za ka taɓa tunanin ba ta taɓa shiga aji ba face ajinsa. Shi ya koya mata yadda za ta yi karatu da rubutu. Rainonsa ce shi. Shi ya raini abarsa. Ko motsi Sumayya ta yi ya san me yake nufi. Hakan ya sanya a yanzu kallon da yake binta da shi karantar ta yake. Duk wani motsi nata na gaya masa akwai damuwa mai yawa cikin zuciyarta. Hannunsa ya sanya ya riƙo ta lokacin da take duƙe tana shirin zuba mishi abinci. Sai ta ɗago idonta, take idanunsu suka gamu. Ko bai yi magana ba ta san me ke yawo cikin idanunsa. Sai ta narke, ƙwalla ta cika idanunta. Janyo ta yayi ta faɗa jikinsa ya rungume ta duka hannayensa. Kuka ne ya ƙwace mata ba tare da ta shirya wa hakan ba. Bai ce mata komai ba har sai da ta yi mai isarta. Ya fuskanci zuciyarta ta soma sanyi, sannan ya ce da ita cikin murya mai sanyi, "Me ya faru mai Sumi? Me ya same ki?" Cikin muryar kuka, maganar na kakkatse mata saboda shishshika kukan da ke kawo wa muryar ta cappa. "Ya Muktar, yanzu saboda za ka yi aure kake ɓoye mun? Me yasa baka gayan ba ya Muktar, sai dai na tsinci zancen a waje?" Shiru ya yi, wuta ta ɗauke masa lokaci guda. Zancen da yake ta faman ɓoye mata kenan. Shi kansa cikin awanni kaɗan maganar ta dagula masa dukka wata nutsuwa tasa. Ina ga Sumayyar tasa. Ajiyar zuciya ya saki sannan ya ce, "Sumayya, ba na son ki tada hankalinki kan wannan maganar. Ni Muktar a yanzu ba na sha'awar ƙara aure. Ke ɗaya Sumayya kin ishe ni, kuma babu wanda ya isa ya sa ni dole ni zan zauna da ita." Da sauri ta ɗaga kanta daga ƙirjinsa tana dubansa tana kaɗa kanta. "Ko ba jima ko ba daɗe ya Muktar sai ka ƙara aure. Ko da baka da muradi, 'yan uwanka za su tursasa ka tunda na kasa samar musu da abin da suke da buƙata. Na kasa haihuwa." Ta ƙarasa maganar kuka na sake ƙwace mata. Da sauri ya sanya hannun shi ya rufe bakinta. "Subhanallah, Sumayya, ina ilimin addinin ki ya tafi? Allah kaɗai ke ba da haihuwa, kin sani, na sani, kowa ma ya sani, sai dai kawai ya take saninsa. To saboda haka ba wani sake aure da zan yi. Mu bar wa Allah lamuran shi har zuwa lokacin da ya ga damar ba mu." Ta lura da gaske Muktar yake, Ba za ya karɓi auren da aka bashi ba, wanda hakan daidai yake da ya ɗebo baƙin fenti ya yaɓa mata a idanun 'yan uwan shi. A yanzun ma tana rakawa ne kawai da yanayin dangantaka da alaƙarsu. Ba za ta iya tuna yaushe rabon da ta ga wani da ya jiɓance shi a gidansu da zummar ziyara ba. Kawaici, kara da yakanarta ne kawai ya sa ba ta ɗauki lamarin a bakin komai ba. Ta riga ta sani, ta kuma yi imani da shi shine dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Ji take a jikinta wannan ce kaɗai dama ta ƙarshe a gare ta da za ta dawo da kyakkyawar alaƙar ta can baya tsakaninsu. Ya Muktar, ta kira sunansa. Bata tsumayi jin amsarsa ba ta ɗora. Don Allah da annabinsa kada ka yi min haka. Kada ka ce ba za ka karɓi auren nan ba. Sumayya, ba na so kuma ba zan karɓa ba. Ba na da buƙatar ƙarin aure a yanzu haka, domin babu abin da na nema na rasa ga matata. Ya faɗi yana duban ta kansa tsaye. Rasa me za ta ce masa ta yi, saboda yadda ta ga ya tunzura kamar ta soke shi da allura. Ƙarar wayarsa ce ta sanya shi mai da idanunsa kan wayar. Har ta ƙaraci ringin ɗinta ta katse bai ɗaga ba. Tana katsewa wani kiran ya sake shigowa. Sai da ta kusa katsewa sannan ya ɗaga. To jama'a masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun sake haɗuwa a cikin shirinmu na gaba. Bissalam.
A madadin Aisha Muhammad da ta gabatar muku da shirin, ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na tace shirin kuma ya zo gare ku tare da taimakon Lami Sumayya Murtala. Fa'ida TV.